أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنزل الذين ظاهروهم من أهل الكتاب من صياصيهم وقذف في قلوبهم الرعب فريقا تقتلون وتاسرون فريقا وأورثكم أرضهم وديارهم وأموالهم وأرضا لم تطئوها وكان الله على كل شيء قديرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار العظيم. صلاة ترزقنا بها فاما فاهما ذوقا ذائقا فام النبيين والمرسلين فام عبادك الصالحين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون فام لا يترك قابلا إلا ولاه ولا مشكلة إلا حله ولا دقيقة من الدقائق إلا كشفها وترزقنا بها تذكر ما قرأنا أو سمعنا أو ألهمتنا أو به علينا كلما شئنا وأردنا وترزقنا بها همة عالية بفضلك وكرمك يا علام الغيوب يا حفيظ يا من لا يؤوده حفظ ما في السماوات وما في الأرض أجب بجاه حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ ادري لنا بهذا المادري والتأتي بنظرة تأتي لنا بالزفر. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. Yau in Allah ya so za mu tashi aya ta 26 a cikin suratul ahzabi, sura ta 32 daga cikin surorin alkur'ani mai girma, inda Allah Maɗaukakin sarki ka ƙara ci mana gaba da bayani akan dai Yahudawa maƙiya musulunci, maƙiya manzon Allah, wanda suka wa annabi tawaye. Bayan an ƙare wato bayani akan azabu gayya, sai aka shiga bayani akan waɗanda suka walwale alƙawali da suka kulla da manzon Allah, suka zo suka koma suka shiga cikin gayya don a karya manzon Allah. Su ne mutanen Bani Quraiza. Shi na Allah ka ce muna wa anzala allazina zaharuhum min ahlil kitabi min siyasihim wa qadhafa fi qulubihim ar-ru'ba fariqan taqtuluna wa tasiruna fariqa. Allah madaukakin sarki ya ce wa anzala allazina zaharuhum, Allah madaukakin sarki ya saukar da allazina waɗannan zaharuhum da suka taimaki ainihin su ahzabu din min ahlil daga cikin mutanen littahi, ba dukkan suna ba, min ɗin nan tab'iliya ce, ai Quraiza, ana nuhin da su waɗannan Bani Quraiza. Allah madaukakin sarki ya saukar da su min siyasihin daga manyan biranen nan nasu, shine wato husunihim birnin su, jam'u sisiyatin, taron sisiyatuna, abin da aka ce sisiyatu ganuwa ta gari, wato yadda aka ga iyakacin da ake yi a gane gari, a gari ganuwa wanda da gani an san shi na wa shine huwa shine ma wata hasanu bihi, Abin da aka kewaye gari da shi, za alama ko katanga ko wani mai kama da haka, ko da dai itace na aka sa ko kayoyi na aka sa aka kewaye shi dai aka nuni da sisiya. A wato su dama su Bani Quraiza suna daga cikin waɗanda suka ɗauki alƙawari da manzon Allah cewa ba su yaƙan wasu, ba su yaƙan manzon Allah tare da wasu, kuma ba su yarda da masu yaƙan manzon Allah. Sun ɗauki wannan alƙawari, amma lokacin da suka samu labarin duk duniya ta haɗa kai za a zo a yaƙi manzon Allah, saboda haka sai aka zo aka ja hankalinsu, sai suka walwale, suka walwale alƙawari. Sai Allah da iko nesa aka kewaye Madina. Da aka kewaye Madina suka hita, ya aka fito da su, suna cikin waɗanda ma suka zumbule. Allah da iko ne yasa cikin iko Allah, Allah ya hutar da musulmai yaƙi, cewa waraddan lahu allazina kafaru bi ghaizihim la yanalu khaira wa kafa Allahu almu'minina alqitala wa kana Allahu qawiyyan aziza. Allah ya isa mu mu'minai yaƙi. Allah ya turo mala'iku da iska suka wace azabu, aka yi musu kyalle kyalle suka wace, kowa sai inda yayi. Mutane waɗanda suka yi Makka suka koma Makka, waɗanda suka yi wasu wurare da aka yi to kowa inda ya hito. Yaƙi ya ƙare. Manzo Allah sallama yaƙi ya ƙare, sun hito, duk da yaƙi ya ƙare sai aka komo gida. Komo wanda aka yi gida, manzo Allah ya shigo cikin gida, ya shiga cikin, wato ya shiga cikin gida, ya zauna shi huta, ya zo shi wanke shi wanka, ya yi wanka, ya fito, ya kawo matarsa a Zainab, wato bintu Jaharin, tana wanke mai kai, ta ma wanke rabi ba a wanke rabi ba, sai ga Jibrilu ya zo. Jibrilu ya zo sai ya ce mai, ya Rasulallah, mi ya faru halan? Mi ya faru halan? Ya ce, mi halan Jibrilu? Ya ce, to ku aje makami, amma mu Allah bai ce ku aje makami ba. Mu yau kwanan mu 40 muna ɗauke da makami, saboda haka Allah bai ce mu aje makami ba. Ya ce, to mina na an ka ce. Shi Jibril ko da ya zo mai suna bisa ga wata taguwa, wato fara, ya yi mata kawa ta dibaji irin wani 'yan sarakuna suka hau doki, an samu irin shihidun na masu kyau, shina kan wannan taguwa. Ko da ya zo iska manzo Allah, an wanke rabin kai ne ba aka rabi ba. Ya ce, to ka aje makami, mu ba aje ba, ba mu aje ba. Kuma mala'iku ga sunan duk ba wanda ya aje makami. Yau kwanan mu 40 kowa na riƙe da makami. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce yana horonka a je a iske Bani Ƙuraiza a yaƙe su, kuma na riga na gama aiki, na je duk na samu su tsoro, duk kowane su na ɗaya mai jiyoji, don haka a je a tsare su a yaƙe su. Saboda haka manzo Allah sun ina waɗin haka, sai manzo Allah ce a kira Bilalu, ya ce, ya Bilal, ka te ka cigiya, ka yi cigiya, ka yi cigiya cewa kailullahi irkabi, wala yusallan wala yusalliyanna al-asara ahadun illa fi Bani Quraiza. Ka gaya ma mutane kowa kowa shi shirya, kowa shi ta yaki, kada kowa shi sallar la'asar nan Madina, a'a sai dai Bani Quraiza. Kuma gashi lokacin da aka magana ga la'asar ta yi. Saboda haka sahabbai kowa ya je mai da siddi, aka daura siddi, aka ta jayayya. To ga lokacin sallah yayi, annabi ya ce ka a sallah, sun ce to duk da kowa ce ka a sallah babu sallah. So suka ce a'a, ai annabi ba ai ka a sallah shi kani ba, shi na dai nuhin ai gaugawa a ce. Saboda haka wasu ba su yi ta ba sai suka yi sallar su, wasu ko ba su yi sallah ba sai bayan isha'i, sai bayan isha'i. Amma Allah ya gwada, an gwada musu mu'jiza irin ta Suleiman.
Shi ma an gwada musu Musa, rana ta dawo bayan isha'ina, rana ta dawo bayan la'asar, aka je suka yi sallah, kowane su ada'i yi. Su da suka yi sallah su da waɗancan da suka je sai ba isha suka isa, dukkan su rana ta dawo su yi sallar su cikin lokacin la'asar ta koma inda take. Ta koma inda take, mu'ujiza kenan. Saboda haka aka je aka tsare Bani Quraiza, da aka tsare su dama su Yahudawa ne mahiyansu, akwai mayaka cikinsu wajen mutum 700 gwanannu horarru waɗanda suke mayaka ne. Sai aka tsare su, aka tsare ganin nan nasu kwana 20 ba wanda ya fita. Saboda haka sai manzon Allah sallama aka kira su, ya ce to sun yadda da shi hukunci akan su, suka ce ba su yadda da hukuncin manzon Allah ba, amma dai in zai yi akwai Sa'adun Mu'azin shugaban Ausu, shi a ɗan uwansu, shi sun yadda da hukunci ne. To shi ko lokacin yakin gana azabu cikin kwamashalar da aka yi ya samu rauni, amma shi na ƙirarin cewa Allah in wannan raunin ne, Allah in zan samun koma zuwa yaƙi da manzon Allah in samu rauni in shahada, to Allah ka warkar da ni, in ko ban samu Allah wanga rauni ka warkar da ni, ka sa in mutu da shi in shahada. Shi na cikin haka sai manzon Allah ya aika ya ce a ɗauko shi akan jaki, aka ɗauko shi akan jaki aka zo da shi, ya ce to gashi ku taso ku girmama shugabansu. Sai suka taso suka faɗi suka gaisuwa irin tasu ta Larabawa. Bayan sun gaisuwa suka ce to kaga wanda muka yadda da hukunci ne. Ya ce ni kuka yadda da hukunci na? Suka ce, ya ce to ni abinda a hukunci na an sai ya haka. Ya ce wai shi hukunci ne shi na duk wanda annabi mayaƙi a yanke shi, ana da yara da mata su ko abautar da su, a kama su abautar da su, shi hukuncin da ya yanke. Saboda haka manzo Allah ya ce mai wallahi laqad hakamta fi ma laqad hakamta fihi bi hukmillahi min fawqi sab'i samawati. Yace wallahi kai hukunci bisa ga abinda Allah ya yarda shi wanda abin bishin samai bakwai. Abin da ka faɗi haka cikin daidai. Manzo Allah ce kuma ayar da shi suna tsirba tsirba. Manzo Allah ce ina Aliyu, ina Zubairu, yace ga, suka ce ga mu. Yace duk a taya kama su a tsare su. Aka ce duk kansu aka kama su, aka tsare su, aka kai su gidan Bintu Haris. Dama sanda manzo Allah ya yi hijira ta to Madina, akwai Bintu Haris inda ya tsaya nan gidan kabila nan ta Bani Najjar, wanda suka dinga yin waƙa da la arbadar ina alaina ma da Allah da la albadar alaina min saniyatul wada'i wajaba shukru alaina ma da Allah da'i. To wannan gidan sai manzo Allah ce duk aka su gidan nan nata a tsare su. Sai aka ta duk gidan nan aka sa su aka kulle, don aka kulle su, da aka kulle su gidan manzo Allah ya ce ina Aliyu, ina Zubairu, a je a yi gina. Sai aka je nan kasuwan nan ta Madina wadda yanzu ita aka kasuwar ta babba, wannan kasuwan nan na daidai wurin nan nan na sai manzo Allah ya sa aka yi gina, yace duk manyan nan da nasu duk a yanka su. Aka je duk aka dinga sare kansu, ana je hawa rami, duk sai da aka ce wajen su 700. Su ko mata aka kama su da ƙanana aka bautar da su, aka duk gaba ɗaya aka kama su aka sai da su, aka sau makamai. Daga cikinsu akwai wata mata cikin bayan da aka kama mata wadda aka yi ta jayayya, aka yi ta jayayya, aka yi ta jayayya. To ita manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ita kan ya raba jayayya, shine ya karbe ta, ya diyauta ta, ya aje diyauta ta sadakinta.
Sallallahu ta'ala alaihi wasallam. To wannan a taƙaice shi Allah ka nuni nan wa anzala allazina zaharuhum min ahli alkitabi min sayasihim wa qadhafa fi qulubihim ruba. Allah ya jefa tsoro a cikin zuciyarsu, alkafa tsoro. Shi da Jibril ya ce mai duk na karya su ya Rasulullahi, ku kun aje makamai, mu ba mu aje makami ba. Saboda ka Allah ya ce aje a samu Bani Quraiza, kuma na je na gama aiki, don na gama da su, kowane suka mabai da lakka. To kuma haka an kai da zuwa an ka sai tsoro ya kama su, ba su yaƙi da manzon Allah. Sun ga abin da ya faru ga Ahzab, sai suka sauko bisa ga hukuncin Sa'adun wato Mu'azin, sai aka yanke su. Fariqan taqtulun, kuna kashe fariqan yanki minhum daga cikin su, wan mulkatal su ne mayaka, wa tasiruna, sannan kuna ribance fariqan yanki minhum wato daga cikin su, ai zarari, wato waɗanda ƙanana su ku aka kama su, aka da mata aka ribance su, aka je aka sai da su, aka sai makamai. Wa warasakum, Allah ya gadar da ku Allahun kasarsu, wa diyarahum da gidajen su, wa amwalahum da dukiyoyinsu, wa allan lan tadauwa. Haka har ma Allah ya ƙara muku daga wannan lokaci, kuma Allah ya ƙara muku da wata ƙasa ba'du, wato bayan wannan Bani Qurayza, wato Allah ya ƙara muku da wata ƙasa waya Khaibaru, ita ce Khaibaru. Wato uku ita ma an kama ta ba da wato Qurayza. Bayan Qurayza ɗin nan an ce an ci ainihin Khaibaru, amma ita Haibara wato ba wannan shekara aka ci da ba, da yake ita Haibara wannan yaƙi an yi shi shekara ta 5 ga hijiran manzon Allah na Hazabu, da wannan da aka je na Bani Qurayza. Amma ita Khaibaru sai shekara ta 7, bayan shekara 2. Amma tun wannan lokacin an riga an ba da dama, an ba manzon Allah ita. Saboda haka sai bayan shekara 2, shekara ta 6 na baɗi, manzon Allah ya hita zuwa umran nan da ya je, umran nan da ya je wanda bai samu shi je shi umran ba, wanda suka hana mai shiga Makka. Manzo Allah sallama ya dawo to shekara ta 7 zuwan nan da yi suka hana mai, to dawon nan da yayi nan na sai aka zo Haibara. Ko da aka zo Haibara, ita ma Haibara wani babban gari ne wanda shike shina da manya-manyan garuruwa guda 8, awa a ce irin ko state state ko local gama haka misali a wannan lokaci. To su manzo Allah sai ya zo su ma aka tsere su su ma kwana 20. Nan ma inda manzo Allah ya tsaya na yi masallaci, don ita Haibaru tsakaninta da Madina zango 4 ne, zango 4 ne. To sai manzo Allah sai sama ya tsaya na wurin bayan dawowa ce daga Makka da aka hana shi shiga Makka ɗin nan. Bayan an dawo sai ya tsaya nan, sai aka tsare ta. Ko da aka zo aka iske wato su Haibaru ɗin mayaƙa ne, kuma suna da yawa, sun kai su 10,000. To kamin manzo Allah shi iso, Aliyu na Abi Talib shi fara isowa. Ko da ya iso sun yi birni, sun rufe birni. Wato kuma wannan birnin da suka rufe wannan ƙofa tashi ƙato 20 ba su iya buɗe, ba su iya ɗauke ta. Aliyu na Abi Talib ya taho ya sa hannu ne rahama ya jijjige ta gaba ɗaya, ya ɗauke ta, ya jiwa da ita, ya jiwa da ita. Sai manyan suka sheko suna ta ɓace-ɓace. To kamin manzo Allah shi kawo suka yi waɗannan ɓace-ɓace, manzo Allah da ya toce ya Rasulullahi kakka isa wurin su, waɗannan ba su sauraruwa, sun ci zarafinmu, sun ce muna kaza, sun ce muna kaza. Manzo Allah ya ce ƙyale su, dama uwayensu na aka mai su birai da gyadaye. Sallallahu alaihi uwayensu na aka mai su birai da gyadaye. Su ma nan daɗa wato aka yi sulhu, su ma aka murkushe su, suka sauko ga sulhu, su ma aka murkushe su, aka ce wannan Khaibar da to shine Allah ka faɗi nan cewa wa Allah lan ta uwa da ƙasa wadda ba ku take ta ba, ba ku halarce ta ba yanzu ta kwana.
Amma za ku halarce ta nan zuwa shekara 2. Wa kana Allahu ala kulli shay'in qadira. Wa kana Allahu, Allah ya zamo qadiran mai iko ala kulli shay'in akan komai.
يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا. وإن كنتن تردن الله ورسوله والدار الآخرة فإن الله أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما.
Allah Maɗaukakin sarki har yau dai an shiga magana akan ummahatul mu'minina, matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine Allah ka ce muna ya ayyu annabiyu, ya kai wannan babban annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, kulli azwajika, ce ne da matanka ka gaya musu, wa hunna su matan na manzon Allah tis'un tara na a wannan lokacin, cewa tara ne an riga dai an san manzon Allah ya nemi mata wajen 32. 32 ɗin ga mahi yawansu wata an ɗaura aure amma bai tare da ita ba, wata tun ba a ɗaura aure ba, wata bayan mata tare ta nemi tsari ga manzon Allah, manzon Allah shi sallame ta, haka dai an kai. Amma ittifaqan ya sadu da guda 13. Khadija ita ce lambuwan, bai aure wata mata ba sai bayan Khadija, bayan ta ya aure Saudatu. Daga nan yana ta aure waga, a kawo mai waga, a kawo mai waga. Daga cikinsu kuma da Saudatu da kuma guda biyu Allah ya musu cikawa, suka zan saura dai mata guda tara. Su manzo Allah sallallahu alaihi ya yi hufati, ya tafi huta ya bar su. Waɗannan matan guda tara, wannan aya ta sauka ne a kansu. Da yake ana Madina, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana ya zo matan nashi suka kai mai ko'ina, sai ya sai musu mundayen zinari, sai ya musu kaza, sai ya musu kaza, nauka ma irin, sai ya musu irin abubuwa kaza na nauka, suka kai mu annabi ko'ina. Manzo Allah ya hushi har ya koma masallaci ya zama ne ya tabbata ya koma ce ya zama ne masallaci. Mariya boyensa ita kai masa hidima wannan lokacin, ya kyare su kwana 30, ya ce ya rantse, ya ce wallahi ba zai koma shiga gidan ba sai wata guda. To shi ne ya zauna, shi na nan zaune a cikin masallaci har kwana 29. Kwana na 29 sai ya dawo shigo gidan. Yana shigowa sai Aisha ta ce, ah, wanda ya ce wata guda, to ai kwana 29. Manzo Allah ya ce mata, ai inna masharu 29, ai wata kwana 29 ne. Kun ji asalin hadisin nan, Adibi Buhari ya ce ai wannan wata kwana 29 ne, kuma cikin iko Allah ran nan aka ga wata sallallahu ta'ala alaihi wasallam, ran nan daren nan nan barce na aka ga wata, ran da ya dawo. Da ya dawo matsalar na nan. To zaman nan da ya masallaci ya kawarce musu, sai aka watsa cikin gari cewa manzo Allah ya saki matansa, manzo Allah ya saki matansa, manzo Allah ya saki matansa. Sai wannan magana ta watsu, da ta watsu har labari ya kai ga Umar, labari ya kai ga Abubakar. Sai suka taso suka zo gidan. Ko da suka zo suka iske mutane na nan zazzaune bakin ƙofar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Sai ba a yi musu izini ba. Sai na Umar ya wuce yatta inda diyarsa Safiya, Hafsa kai, ya ce mata, Hafsat, ba na gaya miki cewa ki bar jaye da Aisha ba? Eh, Aisha ta hiki kyau, ta hiki yaranci, manzo Allah ya sauta da ke, sannan ubanta ya yi ubanki, manzo Allah ya sa ubanki da ubanta, ubanta da ubanki, ba na gaya miki ba? Eh, ina miki jin tsoron kada wani abu shi wada ki. Yayi ta wada, ta ce a'a, wannan ba tsakanina da Aisha bane, wannan tsakaninmu na mu duka da shi. Sai hushi, sai kawai da kai gare sai zo shi na manzo Allah yana can inda yake, wani ɗaki inda yake, sai ya tahurin, sai ya nemi izini, assalamu alaikum Umar ya sa ajin Rasulullah. Sai manzo Allah bai mai izini ba, sai ya dawo ya sake koma, ya ce ya sa ajin Umar Rasulullah, kuma manzo Allah bai ce kala ba. Ya sake dawo na uku, kuma manzo Allah bai ce shigo ba. Sai ya zo ya ce to Allah shi gyara in Umar bai zama munafiki ba. Ya rikice, ya rude, ya nemi izini shi shiga wurin manzo Allah, manzo Allah bai ba shi dama ba. Saboda haka sai ya rude. To rude wanda yayi, sai ga yaro yana kira Umar, aina Umar? Istazana laka Rasulullah, ta'al azina laka Rasulullah, manzo Allah ya maka izini ka zo ka shigo. Sai ya shigo wurin manzo Allah. Ko da ya zo iske manzo Allah, ya iske matan zazzaure, ya iske manzo Allah ya zauna rai ne ɓace cikin damuwa, sai ka ce wanda bai da lafiya. Sai ce ya Rasulullahi, an ce ka saki matanka. Ya ce ne ban saki matana ba. Kaji ya ji wannan. Ya ce ya Rasulullahi, na ga kana cikin damuwa, bari in baka wata, zan baka wani labari, in ka bani izini in baka labarin nan, in ni baka shi sai ka yi dariya. Ya ce ba ni labarin nan Umar. Sai ya ce wallahi yanzu abin ko da ni hito gida ya Rasulullahi, su ne kure kaɗan, wato wance cewa da matatai ta kai min ko ina, sai na bata kaza, sai na bata kaza, sai na damka ba ni da shi, ta ɗora min, sai da ni shaƙe ta. Sai mazo Allah ya kyalkace da dariya. Ya ce kyalkace da dariya. Sai ya ce wa Umar, halin da nake ciki kenan da waɗanga da hankali. Ya ce halin da nake ciki kenan da waɗanga. Sai dai shi na faɗin haka, shi ko sai na Abubakar ya shigo, shi ma sai aka yi mai izini ya shigo. Shi na shigowa ya iske Umar suna wanga labari, sai shi ma ya faɗo ya ce yanzu ku matsayinku ka ɗora ma annabi sallallahu alaihi wasallama abinda ba shi da shi. Aisha ta ce mu ba mu ɗora mai abinda ba shi da shi ba, mu ba mu ɗora manzo Allah abinda ba shi da shi, ba mu ɗora manzo Allah abinda ba shi da shi. Sai manzo Allah ce musu ai kun ji abinda suka ce, suka ana haka. Sai na Abubakar ya tashi sheka, sai ya iska Aisha ya shaƙe ta, ya bubuge ta. Shi ko Umar ya sheka ya samu ya ta Hausa, ita ma ya shaƙe ta, ya bubuge ta. Ya ce manzon Allah kuka wa haka, manzon Allah, manzon Allah kuka wa haka. Suka tawa ƴaƴansu waɗa, surukan ɓare kenan, suka yi tawa ƴaƴansu waɗa, suka yi tawa ƴaƴansu waɗa. Bayan sun ƙare sai ga aya cewa, sai ga aya, ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi, kulli azwajika, ka gaya ma matekunka, su ne matanka, wannan lokacin su matan nan 99 ne. Wada lamna minhu, lokacin da aka ce shi haka sun nemi minhu gare shi min zinatin wata gawa, wato min zinatin da daga tsawon duniya, sun nema gare shi ma laysa inda abin da babu shi gunsa, sun dora mishi shi musu abin da bai da. Manzo Allah ne wa sallallahu alaihi wasallam, duniya da lahira an yi ta kamar don shi, sun dora mishi abin da bai da. Saboda haka sai ga aya, Allah ya ce musu to ka gaya matanka in kun tuna turin da layatar duniya, in kun kasance ba abin da kuke so illa rayuwar duniya kawai kuke nufi, wazi na ta hada kawar duniya wata alaina, manzo Allah ce ku zo kuma ce ku in ba ku alheri, in ji da ku daɗi, irin jin jisuwan daɗi na saki. Shi yasa nan da aka samu sunna, idan Allah ya ma rabuwa da mace to a yi rabuwa mai kyawu. In rabuwa ta zo za a rabuwa, ka yi ƙoƙari ka yi mata alheri, musamman ma ƙila in saki gudana, in ka yi mata wani babban alheri, kila ko sati ba a yi ba shirya ba, ta matsa ma sai ka sake ta, kuma ka kasa hankuri, nauyin saki ya shiga. To in nauyin saki ya shiga, to kai ƙoƙari ka samu ko ɗan turmi biyar da ka samu ko ɗan turmi biyar nan da tokuna da mai shayi irin na zamani da 'yan kayan shayi da sauransu, sai ka saye ka sai ka ba ta kace to an gashi nan duk da babu tare, ki dan ji da daɗi. To in Allah tana kallon kayan nan, in ba ne ba kun shirya, oh wai duk abin gada ne mai gashi kuma ya suke ne mai ga, sai ta nemi shiryawa da kai. Amma da mace ta zo ta wani ɗan abu ya shiga tsakaninku kawai, sai an sake ta kuma ki gidan ku ki kaza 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 kaza. In mata ce ba su zuwa gida, abin hizan jidali, abin hizan jidali, ai ka ji da daɗi mata daɗi, ka ji musu da daɗi, mutu adam talaki daɗi na saki, irin jisuwan daɗi na saki na rabuwa kenan. Yace in kun zaka wacce kunna in ji da ku daɗi, mutu atan talaki irin jin daɗi jisuwan daɗi na saki, wani sani ku hunna sai in sake ku sarraha saki jamilan mai kyawu, sarraha jamilan, ku ɗalli kunna in sake ku min gai lirare ba tare cutar suwa ba, ba in ƙyale ku ina cutar da ku ba, in sake ku kowace ta tafi. Wagga aya na saukowa sai Aisha, manzo Allah ya taho ce mata to ina kike? Yace gata ke ji abin da Allah ya ce, amma ga tuhaya wa in kuntum turiduna Allah wa rasula, in ko kun zam Allah kuka nuhi da manzon Allah, wa dar lahira da gidan lahira, ay aljannati shine aljanna, to fa inna Allah haqiqa Allah ku sani a adda ya tattali, wato ya adda ya tattali lil muhsanati min kunna, ya tattali ajran aziman, lada babba lil muhsanati ga masu kyautata min kunna daga cikin ku, bi iradatil akhirati nun lahira, ay aljannata wa qatarna al-akhirata ala dunya. Alhamdulillah, sai suka zabi lahira da duniya. A baya gana saukowa sai ya zo iske Aisha, ya ce mata to ke ji abin da Allah ya saukar. Babanta na nan lokacin nan, shi na nan, ya ce don haka ina baki shawara, ke ji abin da Allah ya ce, amma kake yake guci, sai ki shawara da babanki. Ta ce haba ya Rasulullahi, wannan zan tsaya in shawara da babana? Ni kan na zaɓi Allah da manzo ne, ai ba sai na shawara da babana ba. Saboda ta ce to amma magana gar ka faɗa min, da kamata ka faɗa mu kowace mata cikin su ba, kakka faɗa musu haka don kada su aikata abin da babu daɗi, don tana ganin a duk sun yi hushi matan. Sai ya ƙyale ta, sai ya zo iske Hafsat ya gaya mace, ita ma ta ce ta zaɓi Allah da manzo ne. Sauran matan duka kowace suka ce a ina, su kan sun zaɓi Allah da manzo ne. Saboda haka ba wanda ta yadda saki ya shiga. Shikenan suka gyara, suka bar ɗora mai, ya ce mai ya Rasulullahi, Umar ya ce mai ya Rasulullahi, mu ya kuri, ya ce mu matanmu na Makka, matanmu mu muhajirina, ran da suke ba su da matsala, ran da suke mu mun jare matanmu, amma a sanda muka dawo Madina, surkuwan matanmu da matan Madina sai ɗaya zama matanmu sun kamar kace suna so su rinjaye mu kamar yadda matan Madina sun ka rinjaye matan Madina. Saboda haka yi haƙuri ya Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Shi na Allah ka waɗi sai me?
يا نساء النبي من يات منكن بفاحشة مبينة
Ya nisa.
من يات منكن بفاحشة مبينة يضاعف لها العذاب ضعفين وكان ذلك على الله يسيرا.
Allah akbar. Allah madaukakin sarki ya ce, ya nisa annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, man yati min kunna bi fahishatin mubayyinatin yula aflaha al'azabu li fayin wa kana dhalika ala Allah yasira. Allah ya ce, ya kuma tekun annabi, man yati min kunna bi fahishatin, wata tazo bi fahishatin da alfasha, wato mubayyinatin mubayyanatin abin bayyanawa min kunna daga cikin ku, bi fatahil ba'i mubayyanatin wa kasarha mubayyinatin bayyananna, wato wadda ta zo da ita ai bayyanat, ta bayyanar da alfasha, aw koko hi alfashan nan bayyinatun bayyananna. Allah ya ce duk wanda ta zo da alfasha cikin ku, yuza aflaha azaba, za a ribibiya. Wa fi qira'atin yudha'af bitajidi, wa fi ukra a cikin wata kuma nula'af bin nuni, duk dai ba a tare da wannan, amma wa nazmu, wato wa nazmul azabi da nazman nan ta azaba, yula afla lahal azabu, koko wato yula iflahal azaba, ko dula iflahal azaba, mu ribi za mu ribi mata azaba li'ifai da ribi biyu, li'ifai azabi gairihinna, wato ribi biyu na azabin waninsu, ai mislaihi, wato kwatankacin azabin wata mace wadda ba su mata annabi ba, biyu za a azamata. Saboda haka idan mata manzo, mata annabi sallallahu alaihi wasallama ta zo da wani abu na albasha ko wani ba annabi, ba za su yi ba. Lan taqawul fahishata limra'ati nabiyyin qaddu, inji Ibn Abbas. Alfasha ba ta taba aukuwa ga matan wani annabi ba da dai. Ko da ana cewa Annabi Lutu, Annabi Lutu mata ta ta gaza, alfashar ta gudana gare ta shishitawa, amma ba ta taɓa yin zina ba, ba ta taɓa yin maɗigo ba, ba ta taɓa yin liwaɗi ba. Abinda take yi, wato idan ta ji ta ga baƙi sun zo, ta kawa masu lalata da su ishara, amma ita ba taɓa yi ba. Wannan hadisi sahihi ne, ɗan Abbas ya faɗi a dibi Buhari. Da ɗai mata annabi ko guda ba taɓa albasha ba taɓa kuwa da ita ba. To saboda haka don ga dai annabi, shi yasa aka son duk wanda zai aure mace shi aure ta kirki, shi bincike, saboda idan mutum Allah ya sa bai taɓa zina ba, ya aure mace wadda ba taɓa zina ba, insha Allah ƴaƴansu ba su zina, insha Allah. Saboda haka idan ya aure mace wadda ba ta kowane ƙabi na fasilci, shi ma ba shi ɗiyansu ba za su yi ba in Allah ya so. Saboda haka duk mutumin da zai neman mace, shi nemi ɗiyar kirki, shi binciki gidan kirki, gidan da cijawa, saboda mi? Saboda kada shi ɓata gidansa. Allah shi kiyaye mu. Yanzu duk gidaje suna zuwa ta ɓaci, sai a samu ga mutane ga su da ƴaƴa, amma ƴaƴansu maza da mata su baye su. Abin da ya kawo shi mai yawa rashin bincike, rashin bincike. In ko an yi bincike babu ɗayansu, to zama da miyagun mutane na don hulɗa tati bil adab, wato bil adawa, ita hulɗa tana zuwa da raƙu. In ba haka ba, in ko lallai baka taɓa yi ba, matarka ba ta taɓa yi ba, ɗiyanka ba su zina. Duk kuma in kai baka taɓa wasilci ko guda ba, iyalinka ba su yi, sai dai in Allah ya haɗa su zama da miyagu, ɗiyan da suka gadi wannan abin sun ka kama, to in ɗiyanka baka raba su da su ba, za su lalata su. Shi yasa aka san kowane mutum shi kula da ɗiyanai maza da mata, wa abokansu, wa ka hulɗa da su. Ko dabba mutum ya aje yana kula da shi. To yadda ka san kana kula da dabba, ɗa ya fi. Kowane lokaci da ka ga wani ɗa zai zuwa wani yaronka, sai ka bincika, in baka san ka ce ya ka wani na, daga ina kake, inda wa ka zo, ba illa ba ne.
Alheri ne babba gare ka. Duk sanda ka ga ɗanka ko ɗiyarka da wani wanda ba na kirki ba ko wata wanda ba ta kirki ba, ka ce kai ke ka in koma ganinka da wanga yaro, in ni koma ganinka zan ke babu waronka da yaron nan, ɗanka za ka kwacewa. Ka in koma ganinka da in ni koma ganinka da shi zan yanke ma ƙauna. Ke ka in koma ganinki da wannan yariyar, ka in ni koma ganinki da zan yanke mai ƙauna. Haka ake yi. Amma kada mu yadda mu an ka sani da kirki, mu an ka sani mutanen ƙwarai, to amma mun yi sakaci, ƴaƴanmu sun lalace. Yanzu sai ka iske ɗiyanmu mu na nan ga, sai ka iske ga yaro ɗan ƙarami ɗan shekara 10 zuwa 15, wani bai ko kai haka nan ba, duk lalatar da aka yi duniya shi na yi, shi na shaye-shaye, shi na sata, shi na zina, ɗan yaro ƙarami. Bale wanda ya kai shekara 20, shi ji shi kai ko uba ko uwa ta shi na iya takawa. To irin waɗannan abubuwa babu abin da ka jawo shi in dai ba a lalata ba, ka lalata zuri'arka ba, to lalle ko hulɗa ta shiga mugunya tsakanin ɗiyanka da wasu. Haka ake so. Don haka a kula da wannan. Mata annabi na aka wa wa'azi, mata annabi cikin su ba wanda ta taɓa albasha, amma wannan hazar ya zan radun kwacewa ne don kar su yadda su yi, kar su yadda, an lura, kar su yadda su yi. Wanda duk ta yadda ta yi, yula aflahul azab, za a ribi biya mata azaba, lifa ya azabi gairi hinna, wato ribi biyu na azaban wani su, ai mai zai kwatankacin sa biyu. Wa kana zalika, wancan nan ka ya zamo yasiran mai sauƙi Allah ga Allah. Saboda haka a kiyaye kada diya su fada cikin hadari, Allah ya kiyaye mu. Idan ɗanka ya fada cikin hadari, kai ka hishi, Allah ya kiyaye mu. Saboda duk abin da ya yi sai a ce ya dan wani ne, ko da ka ci ragi wani lokaci ana ƙin raga ba, don akwai abin da suke ba za a raga ba. Allah shi kiyaye mu. Bismillah.
ومن يقنت منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نوتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما.
Allahu akbar. Allah madaukakin sarki ya ce, wato har yau dai matan annabi da aka magana akan su, to kuma har yau ku sani matan annabi, wa may yaqanun min kunna lillahi wa rasuli, duk wanda ta yi da'a lillahi ga Allah, wa may yudi min kunna, wanda ta yi da'a daga cikin ku lillahi ga Allah, ta yi biyayya wa Allah wa rasulihi da manzon Allah, wata amal salihan, kuma ta yi aiki mai kyau, nutiha ajraha marratayn. Allah ya ce kamar yadda in ta yi alfasha za mu zo mata da zunubi riɓi biyu, haka nan yau za mu zo mata da lada riɓi biyu, ai mislai sawabi gairi inna, kwatankaci biyu na ladan wasu su minan da sa'i da mata. Ashe kaga sun samu matsayi. Wa fi qira'atin, a cikin wata qira'a bitta hataniyati, wato da ainihin ya'i fi ta'amal can cikin ta'amal ɗin na ya amal wannan tiha yu'tiha wa atanna, Allah ya ce mun tattali wato laha gare ta rizqan arziki kariman babba. Wani irin arziki ne babba? Fil jannati, a cikin aljanna, wato a cikin aljanna ziyadatin daɗi gare ta, za a tattala mata wani arziki babba cikin gidan aljanna, wanda daɗi bisa ga daɗi. Allah ka samu dace.
يا نساء النبي لستن كأحد من النساء، لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا.
Allahu akbar.
Allah maɗauki suke har yau dai shi na kira ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa'i in taqaytunna fala takhla'na bil qawli wa yadma alladhi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'rufa. Wannan alhamdulillah, wato ina mamakin wanda aka cewa wai a danganta wani abu mai muni akan mata annabi, wai a danganta wani abu mai muni ga annabi, a ce wai ƙatta na shiga gidan manzon Allah. To wani ƙato an mai shiga gidan uwa tai? Don Allah jama'a, in ka kai ƙato kamar mi baka shiga gidan uwarka?
Ina shiga.
Eh, ai mata annabi uwayen duk mumini na. Don haka komi girman ka kana shiga girman gidan uwarka ka girmama ta. Komi girman ka kana shiga, kana hawa gadon uwarka ka kwanta. Komi girman ka kana shiga ɗakin uwarka ka ɗauko abu ko ka sha. Mata ta annabi uwaye mu'minai na, bai kamata a zarge ga annabi ga duk wanda aka gani gida ne in dai mu'mini ne. Saboda mi? Saboda manzon Allah mata ne uwaye mu'minai na. Na yi muna bayanin jiya cewa abin da ya sa shi ma manzon Allah bai zan uban kowa ba, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin. Dalilin wannan shine da annabi ya zan uban kowa kamar mata ne, da yawa zai aure mutum na auren ɗiya ta shi Allah in ya ce Allah in ya ce wani uban wani na, to shi kenan magana ta ƙare. Ko da uba ne cinto shi, ko da cinto shi, in dai Allah ce uba ne na, ya zan uba ne. Magana Allah ba ta tashi. Saboda haka shi yasa haka ganin wasu annabawa irin su Annabi Ibrahim, kannan ubansu na, amma Allah ya ce ubannansu, kannan ubansu na, an riga an sani ga tarihi, amma sai Allah ya ce ubannansu. Ga irin su Abu Talibi, kanan baba annabi na, amma mi aka ce uba ne. Saboda haka a kiyaye janibin manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama taba janibin shi ba abu ƙarami na ba. Allah ya ce ya ayyuhan ya nisa annabi, ya ku matan annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, ku sani lassunna ka adin, ba ku zama haka kamar kowace ba, ka jama'a kenan shi ka adin kamar kowace ba, wato shi aka da ka jama'atin kamar kowace daga cikin mata min da sa'i na mata. Idan takaitunna la, idan kuka ji tsoron Allah, in dai kuka ji tsoron Allah, kuka tsare dokokin manzon Allah, ba kamar kowace mata mace kuke ba daga cikin mata. Wa inna kunna haqiqa ku azamu, ku an mahi girma. Wala takalana bil qawli, sannan kuma ku sani mutane na kai da kawo gidanku, wanga ya zo a bashi abinci, wanga ya zo a bashi sutura, wanga ya zo a bashi kaza, kowa abin da ya kaso annabi ce ta ka zo. To ku sani mu'amalar da mutane ka yi ɗayan ku ne, amma ku sani wala ta kana da bil qawli, wato kada ku ainihin wato sassauda, wato kada ku kankan da kai ku bil qawli da zance wurin magana da ku. Mace bai kamata wanda ba mijinta ba ta mai wata magana, ku zan kai musu magana ƙari-ƙari, kada ku yi musu magana irin tausassan magana nan wadda suka gani awa kenan kuna shawarsu. Lirjali ga mazaje ku yi ta, kada ku yadda ku tausa magana ga mazaje. Wa yadda ma allazi fi qalbihi maradun, bale allazi fi qalbihi maradun, wannan da suke wato akwai illa shine nifaqun munafiqi fi qalbihi, cikin zuciyarsa akwai cikin zuciyarsa. Wa yadda ma shi dan ba wani abu tsakaninku. Sannan ku sani wa qulna qawlan ma'rufa, huɗu zance sananne ga shari'a, min gairi kulu'in, ba tare da kaskasta ba, ba tare da kaskastar da kai ba. A ku tsaya ku huɗu zance kai tsaye, magana wanda ba ta gargada, wanda ba ta ja jayo hankalin wani gaje kai ne ga halaka.
Don wanda duk ya ji sha'awar uwa tai ya halaka. Allah shi kiyaye mu. La'anatullahi alaihi kenan. Wa qarna.
وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى، وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله.
Allahu akbar.
إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا.
Allahu akbar.
واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة. إن الله كان لطيفا خبيرا. صدق الله العظيم.
Har yau dai wa'azin cikin gida shiki, cikin gidan masu abin yake. Allah har yau dai yana cewa ga mata, matekun Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah na cewa matan wa qarna, har yau dai ku matan Annabi, bi kasarin qafi wata biya, ko dai a ce wa qirna ko wa qarna, ku zauna ku tabbata fi buyutikunna, a cikin ɗakunanku, wato nan wa qarna nan min alqarari, daga qararuna, wa anhu abin da asalinsa wato a qararna, wato ku tabbata da ƙasar ra'i, wa fataha ko ku a qararna min qararta, daga qarartuna bi wata ra'i, wa kasara qararta ana nuhi da shi wato naqalta nuqilat harkatur ra'i, an ɗauki wato wasalin ra'i an kai shi ila alqafi zuwa kafi, wa huzifat sai aka shahe ra'in nan ma alhamzatul wazn, hada hamzatul wazni, wannan aiki na masu nahawu. Wala tabarrajna, kada ku yi hita, wato mitarki ida ta aini cewa wato tare da barin ɗayan ta'i biyu min aslihi daga asalinsa, tabarruj irin hita aljahiliyati, wato jahiliya al'ula ta farko, jahiliyatul ula an yi maganganu a kansu. Wani ƙauli an ce kamin aiko Annabi Ibrahimu su aka ce majahiliyatul ula, wani ƙauli aka ce a'a, tsakanin Annabi Nuhu da Annabi Adam su a wannan lokaci su aka ce jahiliyatul ula. Wani ƙauli aka ce tsakanin Annabi Nuhu da Idrisu, wani ƙauli aka ce a'a, tsakanin Nuhu da Ibrahim, wani ƙauli aka ce a'a, tsakanin Musa da Isa, wani ƙauli aka ce a'a, tsakanin Isa da Annabi Muhammadu su ne jahiliya. Wani ƙauli aka ce a'a, abin da aka ce wa jahiliya ma ƙaular Islami, abin da aka gabanin musulunci, wato gabanin musulunci abubuwan da aka yi, to irin wannan hitar da aka yi gabanin musulunci to shi aka nuhi matan Annabi kada su yi irinta. Ai abin da aka nuhi da shi ma ƙaular Islami, kaga shi mai tafsiri ya tayi da shi min isharin nisa'i, wato shi ne bayyanar wa mata ga mahasina hunna, wato ƙawarsu shi ne kyawun jikin su lil rijali ga mazaje. Mace ta sa a yi mata ɗinki ko ba ta sa ba kai ka yi mata don ka ga shawa, wai ka sa a mace ɗinki duk kowace gabar jikinta tana waje, gabar jikinta duka sai an fice daga ɗinki. In ta hito tana tahiya, nonnonta ana ganin ma suna rawa, ɗuwayyunta ana ganin ma suna rawa. To wannan bai kamata ga duk mace, duk mata musulmi mai son mai riko da addini ne, bai kamata ya bar ta zama haka ba. In kana da shawar yi mata tuwayi waɗanda ka zo irin waɗannan, ka yi mata su don zama cikin gidanka, kuma ko cikin gidanka in mutane ba su shiga, in suna shiga, in kana shawar su, ka yi mata su don sawa cikin ɗakin ka kai ɗai ka gani, amma ba abin da za ta yi ta a gani ba, wannan ka haramun na. Lirjali ga mazaje, bayyana da wannan ga mazaje, wal ishari, wato wacce wal isharu bayyana su wannan ba'da al-islam bayan musulunci, mazkurun fi ayati, wato abin ambato na a cikin aya cewa wala yubdina zinatahunna, cikin ayar da aka ce kada su bayyanar da zinatahunna qawasu, Illa ma zahara minha, sai abin da ya bayyana minha na kawar wanda ke ba da so su ba ne. Wa aqimna salata, sannan su tsaye da sallah. Mata annabi ne aka faɗi, kuna ganin abin ya tsaya gare su. Al'ibratu wato lantakun duk su su faqat ammat, wannan ta game duk mata, ba mata annabi, duk matan musulmai gaba ɗayansu. Ba ƙiblar salata, su tsaye sallah. Sannan in suna da abin da za su ba da zakka, wati da zakka su ba da zakka. Wa adinin Allah, sannan su wa Allah biyayya, kuwa Allah biyayya, wa rasulahu, da manzon Allah. Inna ma yuridu Allah, kawai ku sani Allah yana nuhin li yusiba don shi tahida rijizal an kun gabanin ku a rijiza zunubi, al'izma zunubi. Ya ahla baiti rasulullah, ya ku matan gidan manzon Allah, ya ku mutanen gidan manzon Allah, ai ya nisa annabi, ya ku matekun annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan Allah madaukakin sarki shina son wai dahirakun shi tsarkake ku minhu ga zunubi can ta dahiran tsarkakewa. Allah ya samu dace. Abinda muka yi daidai Allah shi ba mu lada. Ko ya guda ku waskurna ku to waskurna. Allah ya ce ku ambata, ku tuna wa kuna kallo kuna ji, ma yutla fi buyutikunna, abin da aka karantawa cikin gidan, cikin ɗakunan ku min layati. Manzo Allah na sauke ƙwace ɗakin ki, Allah ya saukar da aya ta alqur'ani ko sura, manzo Allah na cikin ɗakin ki, ke samu girma. Ba ku ganin wannan? Eh, wannan Allah ɗaya ka ce mata manzo Allah haka sallallahu alaihi wasallama. Shine alqur'ani, a saukar da alqur'ani wal hikmati, wato ku diba abin da aka karantawa na sunnan manzo Allah shine hikima a cikin ɗakunan ku. Ai kun samu girma. Inna Allah, haqiqa Allah kana latifan, ya zan mai raushin baiwa li awliyaihi, ga masoyansa. Allah ka sa mu ciki. Khabiran, Allah masani ne bi jami'i khalqihi, ga dukkan halittarsa. Allah muna roƙonka, Allah ka gafarta muna, Allah ka gafarta mu uwayenmu, Allah ka gafarta mu mallamanmu, Allah ka gafarta mu dukkan musulmi. Abinda muka yi daidai Allah ka ba mu lada, abinda muka kuskure kuma Allah shi yaye muna. Allah ka saka mu uwayenmu da malamanmu alheri. Allah yadda muka taru nan ga Allah ka tara mu daru salami haka nan. Allah ka gwada muna mu wa juna barka. Wannan wata mai alhurma, duk alherin da aka samu cikin sa Allah ka muna arzikin samun sa, duk sharrin da aka gudu cikin sa Allah ka nisanta mu gare shi, ka nisanta shi gare mu. Ya Allah muna roƙonka dukkan da muka taru nan Allah ka biya bukatunmu, Allah ka biya bukatunmu, Allah ka biya bukatunmu, Allah ka biya bukatun masoyanmu, Allah ka biya bukatun ƴan uwanmu, Allah ka biya bukatun dukkan musulmi waɗanda suka roƙi mu musu addu'a, maza da mata, yare da manyan, inda suke duka. Allah ka biya bukatunmu da nasu, bukatunmu da suna alheri Allah ka biya, bukatunmu da nasu na sharri Allah ka juya ka mai su alheri ka biya, don girman alƙur'ani mai tsarki. Allah muna roƙonka wannan ƙasa ta mu ka ba mu zama lafiya, nuna musibu da a cikin ƙasa ta mu Allah ka muna maganin su. Sharrukan da aka kulla mu mutanen Najeriya, musamman mu mutanen Arewa, Ubangiji Allah ka muna maganin shi, Allah ka muna maganin shi, Allah ka muna maganin shi. Allah ka kuranye mu bakan ciki zahira wa batinan, ka ba mu kowane irin alheri. Ya'yanmu da yaranmu Allah ka musu albarka, Allah ka buɗa musu. Ya'yanmu da almajiran Allah ka musu albarka, Allah ka buɗa musu. Dukkan ƴaƴan musulmi Allah ka musu albarka, Allah ka shirye mu da ƴaƴanmu, ka shirye mu da dukkan ƴaƴan musulmi. Allah muna roƙonka ƴaƴanmu masu karatu na addini da almajiran da na zamani duka Allah ka buɗa musu, Allah ka buɗa musu, Allah ka buɗa musu. Allah ka kure mu kowace irin damuwa, ka ba mu kowane irin hali. Marasa lahiyar mu Allah ka ba mu lafiya, masu lahiyar mu Allah ka ƙara mu da lafiya don karimci annabi Muhammadu. Waɗanda suka taimaka mu daga wannan aiki na alheri Allah ka taimaka musu, Allah ka biya bukatun mu ka biya nasu, Allah ka tsare mu ka tsare su, Allah ka muna yadda muka so kai musu yadda suka so don karimci annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah muna roƙonka don zatinka da ruwan bayan ka waɗanda idan ka dube su suka kwanta, Allah kai muna arzikin ɗiyauta mu cikin wannan wata don karimci annabi Muhammadu, don girman qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan.
اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمة بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Allah samu dace.
على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا أرحم الراحمين يا رب العالمين، يا إلهي وإلهنا وإله كل شيء، إلها واحدا لا إله إلا أنت يا ذا العرش العظيم. Mallan, Allah ya saka maka da alhairi, Allah shi ƙara maka hikima, shi ƙara maka fasaha, Allah shi ƙara taimakonka, Allah ya kuma taimaki alaramma naka, Allah ka taimaki baki ɗaya. Abinda aka samu na falala a cikin wannan wata da gafartawa da ɗiyautawa da rahama da falaloli iri-iri, Allah ka sa muna cikin wanda za su samu. Allah ka hake mu, ka bi dukkan bukatotinmu, ka ji kan uwayenmu da ubin dukkan marigayenmu, Allah ka yi musu rahama. Mu kuma Allah ka ba mu jinkiri mai albarka. Da ƙarshe Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka bi bukatu na duniya da lahira. ربنا تقبلنا بحق لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.